Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barka da zuwa Rahma 24 TV. Danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. ‘Yar gantali kashi na biyu. Tare da ni mai gabatarwa Mama Aslam. A sha sauraro lafiya. Yinin ranar da Fa'iza bata fita yawon gantalin nata ba, saboda tsoron matakin da Fawad ya yi mata barazanar ɗauka. A haka ta yi ni ba walwala, sai dai a ranar yaranta sun dawo daga makaranta sun same ta, ba ƙaramin daɗi suka ji ba. Ida ce ta yi tsalle ta faɗa cinyarta tana cewa, "Mommy, yau baki fita ba?" Murmushi ta dubi ta cikin kulawa ta ce, "Eh, yau ban fita ba." Abid ne kuma jefin mata wata tambayar. "Amma dai Mommy, daga yanzu ba za ki ƙara fita ki bar mu ba ko?" Bai jira amsar ta ba, ya ci gaba da cewa, "Jiya da baki dawo ba har kuka muka yi saboda yunwa. Dan maman Salim ma fita tai. Don Allah Mommy, kar ki kuma fita ki bar mu ba abinci. Mun wahala jiya." Ya ƙara shi zancen yana ƙoƙarin yin kuka. Shafa kansa sai tare da kuma rungume Ida a jikinta. Ta ce, "To yara na, ku yi haƙuri, zan san yadda za a yi. Kuma fitar ma da nake dan na inganta rayuwarku ne. Tunda daɗin naku ya ta mai yawa, har baya iya kawo abin da zai ishe mu." "A'a Mommy, daɗi fa yana ƙoƙari. Yana so mana duk abin da muke so." Abid ya bata amsa. Murmushin yaƙi kawai ta ce, "Yaro kenan." Simra ce ta ƙaraso wurin da ɗan gudunta. Ta ɓoye a bayan mamanta. Abid ya janyo ta jikinsa ya ce, "Ya aka yi, Sim?" "Sabi ne," ta faɗa cikin yaransu na yara tare da nuna ƙofa da yatsa. Inda Sabir ɗan 3 years yaron Fadima ya biyo bayanta da gudu shi ma. Su Sim yau an samu zama a gida har da su tsokano faɗa. Fawad ma ya sha mamaki kuma ya matuƙar farin ciki da ya tarar da matar tasa gida a yau. Abin da ya daɗe rabon shi da gani. Abinci ta kawo masa ya ce na jin daɗi a ransa na wannan nasarar da ya fara samu. Ba shakka barazana ta ce ta fara aiki. Idan ba haka ba, ba yanda za a yi, na san Fa'iza, ba abin da zai zaunar da ita a gida yanzu. Idan kuwa har haka ne, zan ci gaba da mata irin wannan barazana har ta daina wannan yawon. Fuad ne ke wannan tunanin a cikin ransa. Bayan ya ce ƙoshe ja tsohon babur ɗinsa ya kuma fita kamar kullum. Sai da ya sauke yaransa a Islamiyya sannan ya wuce wurin aikinsa. Zaune take ita kaɗai, abin duniya duk ya dame ta. Zantuka Fawad na jiya sun razana ta sosai. Duk da tana ganin faɗa kawai yake yi, da wannan kuɗin ma zai ƙaro aure. Fa'iza, namiji baya da tabbas. Tunda kika ji ya faɗa, tabbas zai iya aikatawa. Wata zuciyar ta faɗa mata. Da tunanin yayi mata yawa sai kawai ta tashi ta rufe ƙofar fat ɗinta ta nufi fat ɗin Fadima. A can ne ta tarar da sabon injin wankin da Fadima ta siya. Nan da nan fuskar Fa'iza ta bayyana da hasarar ta ƙarara. Kasa jurewa ta sai da ta tambaye ta kuɗin injin wankin. Ta faɗa mata. Sai 8 na dare Fa'iza ta bar fat ɗin Fadima. Da su Abid ma da suka dawo nan suka zauna tare da mominsu. Sai da suka ci abincin Fadima sannan suka bar fat ɗin. Dama Fa'iza akwai kwaɗayi, haka take zuwa ta yi wa Fadima zaune. Duk abin da ta dafa sai sun cinye ita da yaranta. A ranar da ko baccin kirki Fa'iza bata samu ta yi ba. Kwana dai tana tufka da warwara tana tunanin yadda za ta fita gobe. Dan iya yau kawai da bata fita ba duk sai ta ji ba daɗi. Fawad kan yau cikin walwala ya kwana, ba ya da damuwar komai a ransa. Wannan kenan. Wane ne Fawad? Fawad ɗa ne ga Alhaji Umar Ahmad, wanda ya kasance babban ɗan kasuwa a jihar tasu. Matansa biyu, Hajara ce uwar gida sai kuma Bilkisu amarya. Hajara na da yara uku maza, Hafiz, Fahad da kuma Fawad. Inda Bilkisu ke da ‘ya'ya mata guda biyu, Ramla da Nadiya, su kaɗai ne ‘ya'yansa. Alhaji Umar ne ya saya wa Fahad da Fawad wannan gidan a lokacin da zai musu aure. Dan Hafiz ya shekara 3 da yin aure lokacin. Mahaifinsu ne musu komai na aure daga kan sadaki har lefe da duk abin da aka yi na bikin. Da kuɗinsa ne, mata ne kawai suka kawo da kansu. Aka ɗaura masa aure Fahad da Fadima, Fawad da Fa'iza. Bayan aurensu da sati 2 mahaifinsu ya tara su ya ce da su, "Ba komai yasa na ce ku zo ba sai dan in yi muku wata muhimmiyar magana. Kun ga dai yanzu ku magidanta ne, kowannen ku yana da nauyin iyali a kansa, shi yasa na tara ku domin in ji ra'ayinku akan sana'a." Ya nisa kafin ya ci gaba da cewa, "Shin za ku yi kasuwanci irin nawa ko yaya?" Fahad ya ɗago ya dubi mahaifin nasa ya ce, "Abba, ni dai zan iya yin kasuwanci irin naka. Dama ina da ra'ayi akan hakan." Ya ɗan tsagaita yana duban Fahad, sannan mayar da dubansa ga abbansu ya ce, Sai dai ban san ra'ayin ƙanin naka ba. Ko yana da wannan ra'ayin saɓanin wannan? Alhaji Umar ya dubi Fawad tare da tambayar shi, "Me ra'ayinka? Za ka iya kasuwanci irin nawa?" Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, "Gaskiya Abba, ni bana ra'ayin kasuwanci. Na fi son ne sana'ar hannu kafin aikin gwamnati ya samu." "Shikenan, yadda kuke so hakan za a yi. Zan ba kowannen ku jari ya je ya yi sana'ar da yake so. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Bayan na ba ku jari, ina so kowa ya tsaye akan kafarsa. Kada ɗayan ku ya dawo min neman wata buƙata tashi ko ta iyalansa daga baya. Kun fahimce ni?" Abbansu ya faɗa. Cikin gamsuwa kowannensu ya ɗaga kai alamar eh, suka masa godiya suka tashi. Bayan ya ba su jari, kowannensu ya fara harkokin shi. Fahad ya shiga kasuwancin sayar da atamfofi da yaduka. Inda Fawad ya amfani da jarinsa ya siyi katako da ƙusoshi da duk abin da ake buƙata don yin sana'ar kafinta. Fawad ya fara sana'arsa inda yake yin saitin kujeru yana siyarwa. Yana da yara huɗu a lokacin waɗanda ke aiki a ƙarƙashinsa. Haka kasuwa ta yi ta buɗewa Fawad, yana samun ciniki sosai. Bayan shekaru 4 komai ya fara lalacewa, kasuwar kujeru ta tsaya cak. Saboda yawan rigimar da Fa'iza ke ɗebo mai a wajen mutane. Haka ya ta sayar da saitin kujerunsa yana biyan bashin da Fa'iza ke ɗaukowa. Da ƙyar ya tsira da jarin da zai yi wasu kujerun a gaba. Fahad ko kasuwa ta buɗe, Allah ya sanya albarka a cikin kasuwancinsa. Har ya fara fita ƙasashe gurin saro kayan da yake siyarwa. Hakan ya sa arzikin Fahad ya bambanta da na Fawad cikin lokaci ƙalilan, ya kuma gyara waje da cikin Fahad ɗinsa sosai. Wannan ne yasa daga kallon farko za ka fahimci gidan na mutum biyu ne, kuma ɗaya ya fi ɗaya arziki. Wannan kenan. Wace ce Fa'iza? Fa'iza ya ce ga Malam Ismail Sabo mai itace. Mahaifinta ya kasance talaka ne shi, wanda ke sana'ar siyar da itace a wata unguwa mai makwabtaka da tasu. Duk da shi bawan Allah ne, amma yana tsaye akan duk wata buƙatar iyalansa da tarbiyyar 'ya'yansa. Matarsa ɗaya Lubabatu, yaranta na kiranta da Inna. 'Ya'yansa huɗu, biyu maza biyu mata. Habib, Fa'iza, Faiz da kuma Auta Hadiza. Fa'iza ta kasance yarinya ce rigamammiya mai kwaɗayi. Hangen na wani da hassada tun lokacin ƙuruciya har ta kai shekara 18 bata sauya hali ba. Fa'iza ta kasance kyakkyawar budurwa ta gaban kwatance. Kaf unguwarsu ba budurwar da ta kai ta kyau. Hakan yasa ƙawayenta ke kiranta da matar manya. Ba ƙaramin daɗi Fa'iza ke ji ba idan an kira ta da hakan, shi yasa ba kowane saurayi take kulawa ba. Duk da samari da yawa sun taya, amma a cewar ta ita ba matar ƙananun mutane ba ce. Ana haka ne ta haɗu da Fawad, matashin saurayi mai ji da kyau da ƙuruciya. Sai da Fa'iza ta binciki asalinsa ta gano cewa babansa shahararren ɗan kasuwa ne a cikin garin, sannan ta fara kula shi. Har an saka musu ranar aure, ji take kamar ta fi kowace yarinya a unguwar. Yanda Fawad ke kyautata mata da dukiyar mahaifinsa ya sa ta sakankance. Ta sami irin mijin da take mafarki, wato mai kuɗi. Laifin da aka kawo mata na ji da faɗa ya sa ta fara wulaƙanci a unguwa, a dole ita ga matar manya. Haka dai Fa'iza ta yi ta wulaƙanta ƙawayenta. A ɓangaren Inna Luba, maman Fa'iza, ita ma ba ƙaramin farin ciki ta yi ba. ‘Yar lelenta ta samu miji mai kuɗi. Dama can duk a cikin ‘ya'yanta ta fi son Fa'iza. Wannan dalilin ne yasa komai Fa'iza za ta yi daidai ne a gurin Innan, kuma ba wanda ya isa ya hana ta. Inna ta taka muhimmiyar rawa gurin ɓata tarbiyyar Fa'iza ta hanyar ɗaure mata gindi ta duk abin da take so. Duk da namijin ƙoƙarin da babansu ke yi akan tarbiyyar su. Taka kowa take a gidan son ranta, ba wanda ya isa ya nuna mata ko ɗan yatsa matuƙar innan na gidan. Shi yasa Fa'iza ba ta ganin kan kowa da gashi, har yayyunta ta raina su. Duk rashin mutunci da munanan ɗabi'un Fa'iza ba ta nuna wa Fawad ko ɗaya daga cikin halinta. Kwantar da kai ta don ta samu ta shiga gidan arziki. Haka aka auren Fa'iza da Fawad. Tun daga lokacin da Fa'iza ta gano cewa Fawad da dukiyar mahaifinsa ne ya auro ta, ta raina shi, a lokacin ne kuma ta fara fito mai da halayenta da ta ɓoye mai a baya. Haka dai Fawad ya ci haƙuri da ita. Bayan shekara 1 da auren su ta haifi santalelen ɗan mai kama da mahaifinsa. Sak ranar suna yaro ya ji suna Abid. Bayan shekaru 2 da haihuwar Abid, Fa'iza ta je gidan yayanta Habib. Ta nemi ya taimaka mata da kuɗi ta ja jari ta fara sana'a. Cikin mamaki Habib ya ce da ita, "Fa'iza, wani irin rashin godiyar Allah ne da ke? Yanzu duk dukiyar mijinki bata ishe ki ba, sai kin yi wata sana'a?" Ta bai baki ta kafin ta ce, Ashe bai yaudarar me dukiyar ta mahaifinsa ce, kuma yanzu ya cire su daga cikinta. Jari kawai ya basu, shikenan fa. Bayan da Habib ya iya haka ya ciro 20,000 ya bata. Ya bata don Allah da zumunci ne kawai. Dan da dan halinta ne ba zai iya bata ba ko kwandalarsa. Wata rana Faiza ta nemi izini a gurin mijinta akan tana so ta fara sana'a. Ya nuna mata ba wata matsala, kuɗin jarin da zai bata ne kawai ba shi da shi. Domin shi ma nasa jarin yana neman karyewa. Ta gaya masa tana da kuɗin jarin, izini kawai take nema, za ta je kasuwa ta saro abin da ya kamata. Kai tsaye Fawad ya amince, dan a ganin sa ci gaban su ne duka. Fawad bai san cewa wannan shine kuskuren su mafi girma da ya a rayuwar auren su ba. Domin wannan amincewar tasa ita ce mafarar rushewar duk farin cikin sa. Ita ce silar fara yawon gantali da Fa'iza ke yi. Daga wannan ranar kullum sai ta fita, wai ta ga 'yar kasuwa. A lokacin kuma ta samu cikin na biyu, duk da ƙaramin ciki da ke jikinta mai laulayi ne, hakan bai hana ta yawon gantalin nata ba. Wata rana idan ta fita sai an rako ta gida saboda laulayin da take yi. Wata rana har akan hanya take amai, amma ba za ta fasa zuwa inda za ta ba. Fawad ya rasa yadda zai yi da ita, haka za ta janyo mai kashin kuɗin magani ga rigimar da take ɗebowa a waje. A taƙaice har ranar da Faiza za ta haihu bata zauna a gida ba, sai da ta fita. A can naƙuda ta kama ta, sai da matar gidan da ta je ta rako ta gidanta. Allah dai ya kare bata haihu a hanya ba, suna shiga gidan haihuwa ta zo gadan-gadan. Hindatu, matar da ta rako Faiza gida, ita ce ta shiga sashen Fadima ta sanar da ita halin da ake ciki. Wayar ta kawai ta ɗauka suka nufi sashen Faiza ita da Hindatu. Fahad ta kira ta sanar mishi, shi kuma ya kira Fawad ya sanar da shi abin da ke faruwa. Yana zaune a kan bencin da suke ajiyewa don zama shi da yaransa. Yana tunani tare da juyayin halin da matarsa ta saka su a ciki. Kiran Fahad ya shigo wayarsa, ɗagawa ya tare da sallama yana cewa, "Yaya, ina wuni?" Fahad bai tsaya amsawa ba ya ce, "Ka je gida da sauri, ga matarka can an maido ta tana naƙuda." Cike da ruɗewa Fawad ya ja tsohon babur ɗinsa ya nufi gida, yana tunanin da ya saba. Salati Fadima ta a lokacin da suka tarar da Fa'iza har ta haihu a bakin ƙofar ɗakinta. Tare da faɗar, "Allah na gode ma, wace irin mata ce ke Fa'iza? Da kin haihu a titi fa, me zaki faɗa wa mijinki? Gaskiya ki canja hali tun kan lokaci ya ƙure miki Fa'iza. Yanzu da ba don wannan baiwar Allah ba, da tuni kin haihu a titi." Sai da suka tattare komai suka gyara gurin, sannan suka gyara baby girl ɗin tare da taimakawa Fa'iza ta gyara jikinta. Sa'an nan Hindatu ta yi wa Fadima sallama za ta tafi. Godiya Fadima ta mata, ta je ɗinta ta ɗauko mata turmin atamfa da kuɗi ta bawa matar. Ita ma matar godiya ta yi ma Fadima sannan ta tafi. Tun a hanya Fawad ya kira iyayen Fa'iza ya sanar musu halin da ake ciki. Sai bayan shekaru 4 sannan Fa'iza ta kuma haihuwa. Wannan karon kam Fawad bai bari ta yi wannan shegen yawon ba, domin kuwa yarjejeniya suka yi akan za ta zauna gida har sai ta haihu ta yi 40 ba tare da ta fita ko ina ba. Shi kuwa zai bata 50,000 da zaran ta yi 40. Haka ne yasa ta haƙura, domin tana matuƙar son kuɗi, dama su take fita nema a faɗarta, to ga su har gida. Shi yasa aka haifi Simra cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Har ta kwana 50 da haihuwa bata je ko ina ba. Ba ƙaramin daɗi Fawad ya ji ba. Garin ta haƙura da gantalin na dogon lokaci ya sa ya yi tunanin ko ta daina ne gaba ɗaya. Bai san cewa yanzu ne ma za ta fara ba. Kuɗinta kawai take jira ya bata, har ta gama ƙirga abin da za ta yi da su. A ranar da ya bata kuɗin, a ranar ta koma bakin sana'arta, sai dawowa ya tayar da fat ɗin nasu a rufe. Simra dai ba a yi renon cikinta a titi ba, kuma ba a haife ta a titi ba, sai dai an yi renonta da shayar da ita a titi. Wannan kenan. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.